To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa Zauren Jita a wani zama na musamman wanda na san da daɗewa matasa musamman na arewacin ƙasar nan sun daɗe suna lalube a duhu. Mun yi maganganu a baya da yawa akan shin mu matasa ba mu da wata ƙungiya ne da za mu haɗu guri ɗaya mu dinga tunani iri ɗaya, mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, kamar yadda akwai Elders Forum, ya zama muna da mu ma ƙungiyar mu ta matasa wanda za a ke jin muryar mu a ko'ina. So Allah da ikonsa yau ina da baƙi na musamman wanda za su gabatar da kansu kuma su gaya mana me suke tafe da shi. Akwai wani abu makamancin haka da na sassamu, amma dai za mu ji ƙarin bayani daga bakinsu. Ranku shi daɗe, barka da zuwa.
Barkanmu.
Barka ya gajiya.
Masu kallo za su so mu fara gabatarwa, ka san aka ce waƙa a bakin mai ita.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairu halqillah khatimul anbiya imamul mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko sunana Honorable Murtala Isa Jangebe, kuma chairman convener na ƙungiyar Northwest Youth Unity Forum. Ma'ana ƙungiya mai fafataka samun haɗin kai, zaman lahiya da ci gaban matasan yankin arewa maso yamma.
In aka ce arewa maso yamma, da ina da ina ke?
Arewa maso yamma ta ƙunshi jihohi guda bakwai da muke da su. Akwai Kano State, Kaduna State, Jigawa State, Katsina State, Kebbi State, Sokoto State, Zamfara State.
Zamfara, okay. To wannan ƙungiyar ya nan
Bakin riƙonta kenan, bakin inda take jagoranci, kuma akan wannan yanki ne take fafataka domin dawowa da mutuncin shi. Wannan yanki muna da local government 186, muna da mazaɓu 2003.
To kafin mu je mu gama gabatarwa, ko shi ma ce mai gabatar da kai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Barista Nuruddin Muhammad Sani. Ni ne Assistant Secretary General na wannan ƙungiya.
So amma ranku shi daɗe, kafin mu yi nisa mu ɓata lokaci. Tsakani da Allah, akwai siyasa a cikin ƙungiyar nan ko kuma babu?
To ka ji mai girma cewa wannan an sai
Kafin mu ce komai mu san wannan.
Babu siyasa a ciki.
Babu a siyasa a ciki gaskiya.
Ba ƙungiya ce ta siyasa ba, ba ƙungiya ce wata jam'iyya ta asasa ko wani ɗan siyasa ko wani sarki ko mai kuɗi ba. Ƙungiya ce wacce ta haɗa mabambantan al'umma a ciki ko masu mabambantan ra'ayoya da kuma bambancin jam'iyyu daban-daban. So amma mun tattaru ne akan ciwo da hali da kuncin da wannan yanki na arewa maso yamma yake, domin mu haɗa hannu da kanmu wanda suke da basira da ilmoma mabambanta domin ceto wannan yanki da dawowa da martabar shi yadda an kasan shi a baya.
Ai idan muka ce za mu saka siyasa cikin wannan ƙungiya, ai ba inda za ta.
Ba inda za ta.
Yes.
An yi a baya da yawa.
Duk me ya kashe duk me ma ya kashe ma ci gaban arewa. Ai siyasa ce, interest, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi.
Siyasa.
Amma maganar siyasa babu.
Mu a ajiye bambancin siyasa. Dan kowace jam'iyya ya shigo, a sa arewan ce a gaban mu.
Idan ka duba mai girma can yanzu, idan aka duba cikin ƙungiyar nan tamu, ai akwai mutane da yawa wanda wani dan APC ne, wani dan PDP ne, wani dan NDC ne, wani ga su nan da yawa. So ba maganar siyasa. Maganar Arewa kawai ita ce zuciyarmu.
Kowa ya yarda arewa ce a
Don duk wanda ya kawo mana ma siyasa, wallahi kore shi rani.
Yes.
Wallahi kore shi rani.
Abin da yasa na yi tambaya kafin mu yi nisa, don na san aka ce akwai siyasa to ba inda za mu je. So menene manufofin ƙungiyar?
To, a'udhu billahi minash shaitan. Kamar yadda na faɗi farko bayan salama, na riga da na yi salama. So manufofin wannan ƙungiya abu ne guda uku. Arewa maso yamma wani yanki ne wanda Allah ya albarkata kuma ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka darajar shi da al'ummar wannan yanki na arewa maso yamma. Idan mun koma baya a tarihin wannan ƙasa, wannan yanki na arewa maso yamma, akwai 'ya'yan da suka fito daga wannan yanki waɗanda su ne suka taka rawar ɗorewar Najeriya matsayin ƙasa.
Sun ba da gudunmawa matuƙa.
Sun ba da gudunmuwa zaman ta ƙasa da ilimin su da fikirarsu da basirarsu da ƙwarewarsu ga ayyukan da aka ba su tun lokacin kahin samun mulkin kai, kamin har zuwa samun mulkin kai. Idan ka ɗauko a nan jihar Kano da muke yanzu muna tattaunawa, akwai wasu zakakuran shugabanni da muka yi waɗanda rawar da suka ba wa Najeriya ta iya zama ƙasa, Da rawar da suka taka Najeriya ta zama ƙasa dunkulalla ɗaya wadda ta amsa sunanta Najeriya, ba za a mance da su ba har ranar da aka naɗe ƙasa.
Rawar da suka taka.
Mejo Janar Sani Abacha da Janar Murtala Muhammad Abun da suka yi wa Najeriya har ta kawo inda take yanzu, mu muka samu kanmu muna cin moriyarta, ba za a taɓa mancewa da su ba. Idan ka koma ɓarayin siyasa, akwai irin su Malam Aminu Kano, Usman Aliyu Shehu Shagari nasu daga Sokoto, Shehu Musa Yar'adua, duka suna cikin mutanen da suka yi rawar da demokuraɗiyya ta dawo a kansu ta fara, kuma ɗan arewa ya fara mulkin farar hula, ɗan arewa maso yamma shi ya fara mulkin farar hula a Najeriya, shine Shehu Shagari, bayan samun 'yancin kan ƙasa.
Malam Aminu Kano. Shehu Musa Yar'adua.
So yanki ne wanda Allah ya bamu. Idan ka koma ɓangaren ilimi, wannan yanki na arewa maso yamma, anan aka samu hitattun mutane guda biyu da suka riƙe kujerar dindindin a majalisar duniya ta addinin musulunci. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da kuma Sheikh Isyaku Rabiu Khadimul Qur'an daga Kano. Wayannan mutane biyu sun zauna a majalisu na dindindin na majalisar koli ta addini ta musulunci na duniya. Kuma a wannan yanki aka same su. So idan ka koma ɓangaren kasuwanci, wannan yanki na arewa maso yamma Allah ya albarkace mu da samun hitattun 'yan kasuwa tun a duniyar da irin su ɗan tata da wasu hitattu da lokaci ba zai bamu in kawo ba, wanda kawwa yanzu kuma iskan da ke kaɗawa na wannan yanki, still wannan yankin nan saboda albarkar da Allah ya bashi, muna da hitattun mutane waɗanda 'yan kasuwa waɗanda ake bugun gaba da su a duniya. So haka muka samu lokacin bayan samun yancin kai, muka samu irin su Sardauna, Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, sun taka rawar gani. So abin da ya sa ɗauko wannan da takaitaccen tarihi, lokaci ba zai bamu ba, domin in dawo ma al'umma su gano wani yanki suke kuma wacce ƙasa suke. Yankin arewa maso yamma zan iya buga ƙirji cewa shine Najeriya.
Shine.
Domin arewa maso yamma ta ƙunshi wannan jihohi da na lissafa guda bakwai. So sun tara martabobi da ɗaukaka da daraja da Allah ya ba su tun kahuwan Najeriya har bisa yanzu. So wannan ne ya ba mu ƙarfin gwiwa ganin yanayin da ake so a jefa wannan yanki na arewa maso yamma. A matsayinmu na masu tasowa, kuma muna ganin cewa wannan yanki ba mu da wani yankin da ya kai shi, kuma ba mu da wani yankin da ya fi shi. So bai kamata mu zura idanu ba, muna da basirar da muka iya ba da gudunmuwa domin dawowa da mutuncin yankin. Duk girman yankin arewa maso yamman nan da muke magana, mu muka fi kowane yanki yawa daga cikin yankuna shidda da akwai a Najeriya. Kuma mu muka yi yawan ƙuri'u, mu muka yi yawan mutane, mu muka yi yawan komai dukkan yankunan nan guda shidda na Najeriya. Sannan har yanzu da lokaci yake tafiya, wannan yanki ne muke da mabambantan mutane masu ilimoma tsakanin sarakunanmu da 'yan siyasanmu da sojojinmu da alƙalanmu da lauyoyin da muke da su, da kuma matasa da suke da fasira ta fannin yada labaru da wayar da kai kowane kala. Babu abin da Allah bai jibge a wannan yanki ba.
Likitoci
Ga manyan likitoci, ga injiniyoyi, ilmoma na addini da na zamani. Allah ya ɗaukaka wannan yanki, ya zuba shi iya ganinka iya basirarka.
'Yan jarida da muke da su.
So ga 'yan jarida ƙwararru da Allah ya tashe su masu basira ire-iren ku waɗanda suka ga ya dace. Da irin wannan gidan talabijin naka sai dai mu gan shi a kudu ko mu gan shi irin ƙasashen waje.
Yanzu gashi muna.
So amma Allah cikin hikimar shi, matashi kake kuma gashi ka buɗe wannan gidan rediyo, kuma muryar shi da sautin shi yana kaiwa ko ina. Sannan kuma al'umma suna bibiyar shi saboda ƙwarewar ku da kuma yin abin da kuke wanda kuke da azhar sashi bisa inda ya dace. So wannan ci gaban wannan yanki kenan. So wannan shine dalilin da ya samu muka haɗu wa junanmu, muka cewa mun yarda mu haɗa ƙungiya, ko da ba mai karyin ɗinta a matsayin arewa ba, conflict 19 state. A wannan yankin da shine uwa shine uba, Kuma shine ake ƙoƙarin mayarwa baya saboda ganin ɗaukakar da Allah ya bashi.
shine mai matsala kuma.
Saboda ana ganin wannan yanki baka da iya zama shugaban ƙasar Najeriya ba mu zaɓe ka ba arewa maso yamma ko kai awwa. So shugaban ƙasar da yake mulki yanzu ma mu muka zaɓe shi, don ƙuri'un da suka kai shi shugabancin ƙasa da yake mulkin Najeriya yanzu daga arewa maso yamma aka kawo shi. Mu muka ba da ƙuri'un da sun ka kowane yanki yawa. A daidai lokacin da shi kai ne yankin da ya fito na Lagos ba su zaɓe shi ba, ba su ba shi ƙuri'u ba.
Southwest.
Amma mu kuma nan saboda muna da al'ada da aka koyar da mu kamar yadda na faɗi na wayannan magabata, domin mu mulki a arewa yake, mulki an gadan muna shi.
Haka ne.
So kuma duk ɗan arewa wanda zai jagoranci Najeriya zaka ga ba zai sa ƙabilanci ko bambanci ba, zaka ga yayi mulki na adalci because mu an koya muna shi a jikin ɗan arewa yake. So kuma ba za mu nuna ƙabilancin yanki ko ƙabila ko kuma sashe ba, za ka ga an shimfiɗa abin nan bisa daidai. So shi yasa a daidai lokacin da aka zo wannan mulkin, yan uwan shi suka ƙi shi, mu kuma saboda Najeriya ce gabanmu, namu ya gama shekara 8 daga yankinmu. So yana da kyau kamar yadda magabatanmu suka ba mu umarnin cewa mu zaɓi ɗan yankin kudu shi ma yi shekara 8 ko kuma ya nashi wa'adi ga daidai mulkin da ake ganin ya ɗauko ga abin da aka tsara. Kuma an gada muna wannan, shi yasa muka hito kwai da kwarkwata wannan yankin arewa maso yamma, muka zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'un da ya samu wanda bai same su kowane yanki ba, wanda shi ya yi producing ɗin shi as a president, ma'ana shi ya kawo shi matsayin shugaban ƙasa. So al'adar mu ce, tarbiyyar mu ce, ɗabi'a mu ce da muka gada da iyaye da kakanni da suka bamu na kawaici da halacci. So wannan shine dalilin muka haɗu domin ganin yankin, duk da halaccin da muka yi ma wannan shugabanni ko shi shugaban da mu gwamnatin take mulki yanzu na kawo ta akan karagar mulki, amma wannan yanki da Allah ya ɗaukaka, ɗaukakar da ba inda Allah ya yi shi ya yi wannan ɗaukaka irin ta a duka yankunan nan banda arewa maso yamma.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
So ana ƙoƙarin durƙusar da yankin, ana ƙoƙarin ɗaiɗaita yankin, ana ƙoƙarin narke shi da kuma rage mashi ƙarfi da kuma jeho muna bambance-bambancen ra'ayi da kuma jeho muna ƙabilanci da kuma saka addini, duka an hargitsa yankin. Sannan kuma idan ka duba wannan matsala ta insecurity a wannan yanki, kashi 95 suke wannan matsalar, kashi 95 a wannan yanki ta ƙare. A nan ne kake ganin ana kashe mutane, a zubar da rai, a ƙona dukiya, a yi raping, a yi waye a wannan yanki.
Banda jahilci da muke fama da shi da talauci a baya dama.
A wannan yanki ne alƙalumma na talauci suke hauhawa. A wannan yanki ne rashin ilimi daga matakin firamare, secondary, high institution yake daɗa durƙushewa. A wannan yanki ne saboda ɗimbin matasan da aka ganin muna da su da ɗaukakar da yankin yake da shi, ake ƙoƙarin sai an rage mashi yawa, kuma sai an ƙara jefa matasan mu cikin jahilci. A wannan yanki ne shaye-shaye ya yanke cibi. A wannan yanki ne ƙwacen waya ta yanke cibi. Akan wayan 5,000 sai a matashi ya soke mutum ya kashe shi. Akan waya 5000 an kashe, an ƙwace waya, an bar mutanen mu rashin ilimi ya taru, yara su bar su ma suna hauka. A wannan yanki ne zaka kalli idan ka tafi ƙasashen kudancin Najeriya, zaka isko ɗan asalin yankin arewa maso yamma, duk inda ka ga wani Bahaushe yana wata sana'a ta wulakanci ko ta kaskanci, Ta kaskanci, zaka isko ɗan arewa maso yamma ne.
Sana'a ce.
Kuma ɗan wayannan jihohin nan da ka ji na lissafa maka, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Katsina, Kaduna da Kano. So wayannan yankin da kake ji na gaya maka, in ka je duk in ka bincika, kashi 90 cikin 100 na matasan da zaka nemo, za ka gani masu in dai Bahaushen mutum ne, zaka isko ɗan wannan yankin ne. So in ka tsallaka ƙasashen mu makwabta na waje, ka je Nijar, Libi, Mali, Burkina da Ghana da Benin, za ka isko matasanmu ne suke kaskantar da kansu, suna harka illegal mining, shaye-shaye, a kashe wani nan, a wulaƙanta wani nan, a kashe wannan, a ci mutuncin wannan.
Robbery masu
An ba abin da ba a yi. So wannan yanki ana so a kuntata, a yi a kaskantar da shi, a mai da shi baya. So kuma Allah ya albarkace mu da shugabanni haliyan, ma'ana waɗanda suke kan karagar mulki yanzu, kuma da su wannan gwamnatin take damawa, kuma suna cikin 'yan gaba-gabanta, kuma 'yan asalin wannan yankin arewa maso yamma, amma ba su ɗauki yankin a cikin zukatansu ba, kamar yadda magabatanmu nan da na zana suka tasa wa'annan yankuna a matsayin su ne gidansu, su ne ɗakinsu, su ne 'yan uwansu, su ne alƙiblarsu, kuma su shine makomarsu. So waɗanda suke mulkin yanzu an samu ƙaramcin tunani da kishin wannan yanki na arewa maso yamma. A bisa wannan ne ya samu ka haɗu domin mu haɗa hannu mu ga cewa wannan ƙungiya za ta yi yaƙi akan fafatakarta na wayar da kansu matasa shine farko, ma'ana su san matsayinsu kuma su san su ne ginshiƙin al'umma. Wannan tumasanci da shaye-shaye da sace-sace da rashin aikin yi da yawa, su sani in ba su san su ne future ɗin duniya ba. Su wannan ƙungiya aikin ta ce ta wayar da kansu su dawo bisa hayyacinsu, su zama matsayin ƴaƴaye na gari, sannan kuma su so junansu. Abin da ya faru ga ɗan Kebbi State ya zan ya shafi ɗan Jigawa State, abin da ya faru ga ɗan Katsina State ya zan ya shafi ɗan Kaduna State, abin da ya shafi ɗan Zamfara State ya zan ya shafi ɗan Kano State. Aikin wannan ƙungiyar ne wannan yanki ya san kowa ya ɗauki wannan yanki, duk wanda yake ciki ɗan uwan juna ne, kuma mun yarda abin da ya shahe mu. Misali, lokacin da aka samu gobara a jihar Kano, a kasuwar da ta yi gobara, so wannan ƙungiya ta rubuta takarda Ta nuna jaje da alhini ga abin da ya faru ga 'yan uwanmu. Akwai wani lokaci baya da aka kaga ma ɗaya daga cikin shugabanni fitattu a wannan yanki na arewa masoya ta'addanci, in ji gwamnatin Amerika, in ji wasu 'yan majalisu da suka kaga ma wani daga cikin shugabanni, wanda ga wani lokaci mun tabbata, mun yana da yaƙini cewa wannan magana ce ta banza. Wannan ƙungiya ta yi tir da Allah wadda, ta rubuta takarda ta sanar ma duniya abinda waɗannan 'yan majalisu na Amerika suka yi, sun yi shi ne bisa son zuciya, kuma sun faɗi abin da ya yi daidai da ra'ayinsu, ba na gaskiya ba. So aikin wannan ƙungiya shine duk abin da ya samu wani shugaba daga wannan yanki, So babu ruwanmu da jam'iyyarka ko ƙabilarka ko addininka.
Ba ruwanmu da jam'iyya.
In dai ɗan asalin yankin arewa maso yamma kake, So za mu kare mutuncinka, kuma mu yi tsaye mu yi magana da murya ɗaya akan cewa abin da aka yi wuri kaza ba a yi daidai ba, kuma a gaugauta gyara kuma a jaye shi.
Mu tsare ma mutunci.
Wannan aikin wannan ƙungiya kenan. Sannan ƙari a nan shine shugabannin da suke mulki, ka san taken mu mun faɗa maka youth unity, peace and development. So na faɗa maka youth kenan. Youth shine haɗin kansu da kuma aza su ga layi da dawowa da tunaninsu. Peace kuma shine jan hankalin shugabannin da suke mulki su sani cewa wannan insecurity da ta'addancin da ake yi arewa maso yamma, ƙarin ta'azzarar shi kashi 50% rashin samar da aikin yi ne ga matasa da kuma ba su cikakken ilimi.
To bari mu koma gun shi chairman, tun da ka yi bayani a dunkule da yawa, kusan ka kusan gama. So tambayar da nake so in ma ranka shi daɗe. Wayannan matsalolin suna nan jibge a arewacin ƙasar nan da yawa. Mun saba kullum kaga mutum ya fito matsala arewa yake faɗa. Akwai last shiri da ne na ce mun ji matsalolin mu duk mun yadda. Ta wani hanyoyi za mu bi magance? Misali, an yi magana duk waɗannan matsalolin za ga yawanci matasan ne. Ummul aba'isin matsalolin su suke yi, shaye-shayen matasan ne, ƙwace waya matasa ne, in an zo bangar siyasa matasa, duk wani abu dai na rashin ji za ga matasa ake amfani da su. Ta wani hanyoyi ƙungiyar nan za ta bi ta magance su? Tambaya ta biyu shine menene manyar zan ce vision na ƙungiya, sannan wani manufofi ƙungiyar nan take so ta cimma manya a nan gaba, tunda mun ji yadda aka gabatar da ita, wannan emergency ya kamata ma tuntuni an yi, amma dai it's not late tunda yanzu ya zo din.
Muhimman ayyukanta.
So wane vision ne ake da shi, wane manyan ƙudurruka ake da shi nan gaba a ƙungiyance?
To, zan yi magana gaba biyu. Me muke son mai achieving ya sha bamban da ya za a yi a gyara kuma. Wato in ka diba yadda abubuwa suke tafiya, particularly kamar wannan yankin namu na Northwest, jiha bakwai.
Me isa jiha bakwai ne kaɗai, ba a haɗe duka ba?
Wato ita wannan jiha bakwai ɗin, in ka ɗauko matsalar Najeriya gaba ɗaya, ta fi dwelling, ta fi zama a wannan jiha bakwai.
Kusan kaso 70 ma zan iya cewa.
Kusan kaso 70.
Yes, insha Allah.
Saboda in ka ɗauki kaso 70, ka ɗauki kaso 15 shine za ka kai shi kamar North East, 15 ka kai shi can kudu, saraba north, south west, south east. Wato matasanmu, kamar yadda Kofi na faɗa, ai duk matashi shine ginshiƙin zaman lafiya kuma shine ginshiƙin cigaba.
Shine ginshiƙin al'umma ma gaba ɗaya.
Al'umma ma gaba ɗaya. Kamar cikin 'ya'ya ne, in ka haife su, in har Allah ya baka mace, ya baka wani jigo ko ya baka wani jagoranci, because ita ce za ta ba da tarbiyya. Uwa, uwa da an ce uwa. To matasanmu su ne ginshiƙin arewa gaba ɗaya. Idan yau aka ce matasanmu sun san kansu, sun tsaya akan abin da ya dace, wallahi duk wannan matsalar ma da muke ciki ba za a ji ta ba. Misali, menene babban matsalar matashi? Ka ba shi ilimi. Idan yanzu mu ga mu nan mun zo studio muna discussing matsalar da ta addabe mu, astagfirullah, da ba mu da fahimta ko ilimin da muke ganin matsalar har muke tunanin ya za a magance ta, ba za mu zo nan ba. To kaga sai mu ce Allah ya saka ma iyayen mu da alkhairi da suka yi ƙoƙari har muka je makaranta.
Kuma zai ku tafi ku yi harkar gaban ku yanda kowa yake ku shiga siyasa shi.
To amma abin ya dame mu. Yau idan ka fito, wallahi ina tabbatar maka a yanayin da arewa ke tafiya, ai mota muka hau muka zo nan, wallahi sai mun kasa hawan mota nan gaba.
Ah, yanzu ma ana kasa. Yanzu ni bari in hau mota in je Zamfara ba tunda can za ku ci.
Akwai abokina
Da kuma hankali na kwance, da asuba ma zan biyo daga Kebbi in zo Kano ƙarfe 10 zuwa 11 na safe.
Suka riƙa son just shekara 20 da ta wuce, 2006, 2007, ƙarfe 1n dare ma muna fitowa daga Abuja mu Katsina ko mu yo Kano ko mu zo Kaduna mu kwana.
Ai bai kai 20 ba, ka ce shekara 7, 10. Eh, daga baya ma eh.
Da za ka ga abubuwan wasu irin abin hankali kwance, ana ta sabga lafiya kalau. To amma yanzu wallahi marasa aikin yin su ne kusan 80%.
Wallahi.
Ya nake son kuma aiki.
Sun fi ƙwarai, sun kai kusan 90.
Duba unguwar ku, eh.
Su ne kusa Ai ka yi haƙuri, ka san kullum in muna dubawa mu ringa duba Kano. Ka san ita Kano Allah ya mata wani hijabi wanda duka duniya ma da wuya ka samu garin da Allah ya ma irin wannan hijabi. Misali, zaka ga a matashin Kano kullum yana son ya hita ya nema ya samu wani abu.
Ya fita ne nema.
Still amma akwai 'yan zaune gari banzan.
Wallahi.
To za a yi mata uzuri, akwai masu yin abin yin, akwai wanda za a gan shi kaca kaca amma yana da abin yi.
Yana da abin yi.
In ya je ya gama zai je ya samu inuwa ya bacci ne tunda ya ci ya ƙoshi da sauransu. To amma in ka wa sauran jihohinmu gaba ɗaya, kaga na farko dai bariwa ɗana ya je makaranta, da lokacin tashi ya dawo gida ko a je a ɗauko shi, a ce ɗan maƙoci na bai zuwa makaranta. Ka san akwai hatred, ƙiyayya na shiga tsakani.
Kwarai da gaske.
Kuma yau da gobe, yau da gobe, in masifa ta haye mani, maƙoci na wanda shi ɗan shi bai zuwa ba zai taimake ni ba.
Kwarai da gaske.
Maƙiyin shi ne kai kawai.
Yawwa.
Shi ya kai.
So a tahiyar da ake tafiya yanzu, a halin da matasan mu suke ciki, akwai abin da ake ce ma time bomb. Allah kaɗai ya san me zai faru nan gaba.
Yes. Ka ji magana kai.
To ya za a yi maganin abin? Dukkan mu mun sani tun 99 ake alkawarin hanya, ilimi, ruwan sha a wurin kamfen.
Ruwa. Wuta.
Har yanzu ba a samu bane.
Da wuta. Haka har yanzu ba
Har yanzu ba a samu bane. Shin ba mu da resources din ne? Matashi shi za a riƙe kowa da shi maganar zaɓe. Matashi shi za a ba katin zaɓe a ce je ka biya ka ba da kuɗi ka sai katin zaɓe. Matashi shi za a sa ya tsara akwati. Matashi shi za a sa ya manipulating zaɓe ya canza result.
Kwarai da gaske.
Matashi shi za a sa a je a bugi wani. Matashi shi za a sa can. Matashi shi za a sa can.
Duka.
Shin wai shi matashin nan dabba ne?
Good. Ai mutum ne.
Kuma Allah ya bambanta dabba da al'adda bil adam.
To baka tunanin intentionally suka hana matasan ilimi domin su yi amfani?
To bari ka ji babban matsala. Wallahi duk matsalar da muke ciki, na yarda shugabanni ke da babban matsala, but iyaye sun fi kowa matsala.
Kwarai da gaske.
Sun ba da gudunmawa sosai.
Sun ba da gudunmuwa kashi 70 cikin 100. Wallahi ai alkitabu wa sunna ne muna sunna, mai alkur'ani ya ce, mai hadisi ya ce, ijma'i na malamai da kiyasi da sauransu.
Haka shi ke.
Da akan shi muke tashi muke rayuwa. Shin da ka haifi ɗan ɗanka, bari mu baka ƙaramin misali, ka kaddara nan gidanka, cikin gidanka ne, wannan maƙocinka ne, Allah ya mashi arziki, amma kai da kake da 'ya'ya biyu, uku, huɗu nan, baka taɓa ƙwanƙwasa ya taimaka maka da kwanon shinkafa ba ko kwanon masara. Na rantsi da Allah, idan wani abu ya same ka ba a gaya mai ba, sai ya yi ma mai gadon shi wulakanci ko 'ya'yan shi. Gidan malam wani mutumin kirki, mutumin da bai matsa mana, bai damu da hidimin mu ba, duk abin da muka yana zuwa, amma shi abu ya same shi gidan shi ba a faɗa mashi ba. Me kawo wannan?
Riƙe mutunci.
Ka tsara mutuncinka, kuma 'ya'yanka sun tashi akan turbar da ka ɗora su ta gaskiya da gaskiya. Allah ya rufa maka asiri, ko ya yake za su je makaranta iya abin da za su yi, tunda akwai government schools. Kuma government schools ɗin nan, duk lalacewarsu, wasu Allah yana ba su fikira, suna picking, suna picking kuma su zama wani abu.
Kwarai da gaske.
Ai yawancin 'yan boko wanda suka cika 'yan boko za ga a irin ƙauyuka, local government suka yi makarantu.
Daga nan suke fitowa.
Eh, daga nan suke fitowa.
Wannan haka yake.
Wanda suke cikin birni ma ba su fiya ƙoƙarin
Kwarai da gaske.
Kuma wani abu da zaka ƙara la'akari da shi, inda za ka ƙara gane kamar kwakwalwarmu shi sanya nake ba ma maganar siyasa nan, amma duk abin da ya danganci ci gaba sai ka kawo maganar shugabanci.
karatun boko. Dole ne.
Ko mun ƙi ko mun so.
Su ne suke yi.
With all due respect to former chairman ta EFCC, chairperson Hajiya Farida Waziri, akwai lokacin da ta ce ya kamata duk wanda zai nemi political office ya undergoing psychiatric test.
Na kwakwalwa.
A diba kwakwalwar shi, because the kind of kuɗin da ake ɗauka ba lissafi a ciki.
ake ɗiba.
Hankali bai ɗauka.
Duk ka gama ɗiban, za ka yi rashin lafiya.
Ƙwarai ko. Kana iya mutuwa.
za ka yi Kashi, za ka yi fitsari.
An jima ka mutu.
Kuma za ka mutu, kuma za a rufe ka yadda ake rufe kowa.
Kuma wannan arzikin da ka tara haka
Arzikin da ka tara a banza.
Kuma sai ka amsa hisabi gobe
Kuma wallahi sai ka yi accounting ɗin abin da
gaban Allah lokacin da ba abin da kaka iya yi, kuma ba lawaya.
Ka fahimce ni? To tun da haka ne, shugabanni sun fahimci haka, dan me yasa yanzu misali za ka iya affording baka lafiya ko ɗanka yana da matsala, ka tafi Dubai ko Germany ko ka je Cairo ko India a duba shi, ko ka tafi nan maƙotan mu Ghana ka je a duba sai sa da facilities, medical facilities masu kyau.
Kuma suna da less corruption.
Kuma in ka je za ka ga likitocinmu na nan Sun koma can suke aikin.
sun tafi can.
To alhamdulillah, tunda har akwai yadda za a yi din a je wannan asibitin, shin tunda ni shugaba ne ko ina mulki, me yasa ba zan yi irin shi a nan ba? Shin su wannan da suka zaɓe ni cikin rana, suka yi awa 2 ko 3 ko 4 cikin rana, suka dangwala man ƙuri'a, dan me su ba za su yi enjoying wannan abin ba? Ai ba kuɗin gidana ba ne ba, ai ba noma ne na samu kuɗin ba, ai kuɗin su ne dama, kayan su ne. Kafin a zaɓe ka ba ɗan muryar da baka yi ba, ba abin da baka huɗi ba don su zaɓe ka. Amma saboda rashin kunya ta shugabanninmu, saboda rashin kirki da rashin adalci da rashin tarbiyya Da rashin tausayi da rashin imani.
da rashin tausayi.
Yanzu misali, ni lauya ne. In mutum na Ghana ko yana Kamaru ko yana Egypt ko Cairo ko China ya rashin gaskiya, zan yi liaising da Interpol, za mu kama shi, we can bring him back to Nigeria and prosecuting din shi. Me yasa bandit bai kamuwa? Bandit na live program a Facebook ko a TikTok, but ba za a kama shi ba. Why?
Me yasa?
Interest. Shin wani, if I may ask, shin mutanen nan, are they making money out of wannan rashin zaman lafiyar da ake ne? Su ringa, shugabanninmu su ringa mana adalci. Kuma wani ikon Allah, babu wani wanda aka ware aka ce wani ɗan kaza ne ko wani yana tare da gwamnati shi ka ai mashi. Duk fa matsalar da ta taso fa sai ta shafi kowa.
Wallahi.
Ai su suna ganin ba ta kai kansu ba tunda suna da security.
Shafi kowa.
Za ta zo kansu. Je zuwa.
Ai kamar yadda ka faɗa a baya ne, time bomb ne muke kai.
Ko mutum ya zo ya faɗa maka abu, da Allah Alhaji Murtala, ina roƙonku ku zaɓe ni saboda na ga matsala kaza, na ga matsala kaza, na maka kaza kaza. Sai na zo na yi, sai na ce ai lokacin ma bai ishe ni ba saboda ban da kunya.
Ku ƙara min wasu shekara.
Na lissafa muku abu biyar ko shidda ta zan muku, da ƙyar ne muku ɗaya, kuma sai yanzu ku ƙara min lokaci ku ƙara zaɓata. Ku ba ku da tunani. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Wallahi gaskiya ɗaya ce, sai ka san ita gaskiya, duk sanda ka furta ƙarya zuciya ka ba ƙarya ta ka take.
Haka kan haka.
Shi yasa Allah yake hukunci da kanshi. Ni abin da nake gani, iyaye da Allah su ba 'ya'yansu tarbiyya. In ka san ba za ka iya riƙe ɗanka ba ma ka Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta koma ma Allah ba ta haihu ba.
Ka haihe shi.
Allah ne santa. Dole sai ka haihu. Haihuwa da kake kallanta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son yi alfahari da mutanen kirki.
To amma ina kai ka illar da aka yi mana. ‘Ya'yan nan namu da muke haifa a arewa in suka tashi general problem ne, kamar yadda kace time bomb. Time bomb ɗin yana nan ta ko ina an dasa shi. Bangaren almajiranta da ake turo ‘ya'ya ga sunan akan titi su da yawa. Yara matasa marasa aikin yi sun koma sai da irin wannan abun akan junction suna nan da yawa. Da matsaloli da yawa. Wayannan policies ɗin da gwamnati za su sa iyayen sai kana da dama za ka auren ma a musulunce inda an bi dokokin, akwai wanda bai cancanci ya auren ba. Yayi ya isa ya kula da 'ya'yan in ya haife su, duka wayannan policies ne yana ga ya yi biyu.
Wani kuma bai kamata ya yi biyu ba, ya yi biyu, wani har huɗu.
‘Ya'ya za ka iya riƙe biyu ne ko uku, an baka dama ka yi 10, ka yi 15, ba ruwan ba wata doka. Shi na gaya ma iyayen saboda son zuciyarmu da yawa ba su yi abin da ya kamata ba. Tilasta musu nake ganin za a yi.
Mace bai zuwa wani recreational park ko ya tafiya ba ƙasa ko ya wani abu.
Shi nan ne dai.
Mace ce kawai, shi yasa ake haihuwa rampant. Amma sai mu koma yadda tsarin musulunci yake. Haƙƙi da kake kallon shi masifa ne. Akwai yaran da na haɗu da su almajirai da na gansu Abu ne muke ana ganin mu a duniya, amma ba na son na faɗa. Na tausaya, Allah kuma kaɗai ya san mene a lokacin. Ban ji daɗi ba. Irin wannan yaran in suka haɗu da aka tsaya gaban Allah za a yi masa hisabi da iyayensu. Me iyayensu za su gaya?
Ba su da abin da za su faɗa.
Idan ka duba Idan ka duba mace daga inda ta zama baliga, wallahi duk talaucinta, duk masifar talaucin mace, sai ta yi amfani da pad.
Kuma sai Allah ya tambaye su. Sai ta nemo.
Sai ta nemo pad. To wata za ta iya shekara ba ta ga 500 ba. Kai ka haihe ta, ka iya zuwa ka burge mutane a waje. Wanda responsibility din naka wanda addini ya ɗora maka ka kasa ka yi shi. Ina tunani yake? Sai ga mutum ya fusgo mota, ya zo ya faka ta gaban mai tsire, ya sai nama, ya samu inuwa ya ci, ko majalisa da abokai an ci, gidan shi ma ba a ci abinci.
Wallahi. Ana struggle.
Wai ana ta yana an bar uwa da ɗawainiya.
Wai akwai abubuwa da muke so.
So irin wannan abubuwan.
Barista, har yanzu baka bani amsar tambaya ta ba. Na gaya ma matsalolin nan za mu kwana za mu ta fito da su ne, suna da yawa. Ƙungiya nake so in ji ta ya za ta canza wannan, mu koma gun ciyaman. Ta ya za a kawo canji, ta ya za a kawo ci gaba da waɗannan matsalolin suna nan jibge? Me ƙungiya za ta yi? Wane vision take da shi? Wane ƙudurarka suke da shi manya-manya da ake so a cimma nan gaba?
Abu na farko shine wayar da kan al'umma, wanda rashin sanar da su muhimmancin kansu da yanayin zamani da abin da yake tafe gaba da halin da ake ciki da musibar da ta shiga gidan kowa da kuma su matsayinsu wanda ba su ma san shi ba. Kamar yadda barista ya magana akan lokacin zaɓe, wanda suke zaɓen shugabanni matasa ne da iyayenmu mata, kuma duk musiba akan waɗanga mutanen take karewa, matasa da iyaye mata. Bandit da suka addabi yankin arewa maso yamma, an kashe dubbai dubbai, ba su da aka wance millions of people in arewa maso yamma. Duk waɗanda aka kashewa dukkan su matasa ne, kashi 90 cikin 100 matasa ne. Su kuma matan nan da aka bari waɗanda ba a kashe ba, an kashe mazazansu, suna nan ba su da adadi, wasu sun bi duniya. Idan ka tafi Nijar yanzu ka ga 'yan Najeriya 'yan asalin wannan yanki da awaje, ko ka je nan me take suna Benin, you cannot believe cewa 'yan asalin yankin arewa maso yamma ne. So tun da dai su suke zaɓen shugabannin da ya kamata su kare mutuncinsu, su kare martabarsu, su kare jininsu, su kare dukiyarsu, su kare rayukansu, ba su yi ba, ko ba su da wata hanya, domin lokacin dimokuraɗiyya ne, babu wata hanya da ake producing shugaba sai ta hanyar voting. Kuma masu zaɓen ga wa'yan gane da ake kashewa, ana mayar da mata marayu, ana kashe matasa, kuma su ne ranar zaɓe za su zaɓe su. Da haka akwai tunanin a faɗa musu halin da suke ciki domin su san cewa ciwon nan da yake addabar su ko musibar da take addabar su, su ka sawo ta da kuɗinsu, su saka kaso ta da lokacinsu, su ke buɗo wannan musibar da hannunsu, su ka biɗo ta da basirarsu. Ma'ana shine katin zaɓen su ranar zaɓe. Idan ba a wayan musu da kai ba cewa su sani duk halin da al'umma take ciki, su sun kabu ɗaya da hannunsu ba, su suka jawo da hannunsu ba, so ba za su yi abin da ya dace ranar zaɓe ba domin kau da azzaluman shugabanni, su zaɓi waɗanda za su dawowa da martaban nan tasu, waɗanda za su hana a kashe su, waɗanda za su hana a mai da su marayu, waɗanda za su hana a yi fyaɗe, waɗanda za su hana a ƙona garuruka, waɗanda za su hana a mai da mutane namu ana yanka su kamar dabbobi. So don haka aikin wannan ƙungiya na farko shine jan hankalin matasa da iyaye mata na asalin wannan yanki na arewa maso yamma, domin ƙuri'unsu su ne ka kawo shugaba na ƙasa har zuwa ƙasa. So su san matsayinsu kuma su san cewa daman nan a hannunsu take. Idan suka yi sake wannan lokacin zaɓen ya sake dawowa na 2027, kuma suka sake zaɓen gurɓataccen shugabanni mara kishi, mara tausayi, mara sa imani, wannan ciwon da muke ciki fa zai sake hauhawa, ba raguwa zai yi, domin ba wasu mutane sun ka canza ba.
Bayan wayar da kai sai mene?
Na biyu kuma shine shugabanni da aka zaɓa wanda suke kan karagan mulki da kuma wanda aka naɗa wanda suke karagan mulki da hitattun attajirai na asalin wannan yanki da fitattun sarakuna masu basira wayayyu na asalin wannan yanki da wasu hitattun malamai na asalin wannan yanki, aikin wannan ƙungiya ne su kuma ta yi kira a kansu, ma'ana su dawo ga hayyacinsu.
Ta tuntuɓe su ko ta yi kira?
Za ta yi kira gare su kuma za ta same su dukkan su, mahi yawa duk mun ba su takardu duka, duk wani sarki, duk wani shugaban sarakuna Ma'ana Council of Chief Chairman na kowace jiha mun turu ba mun bashi takarda yanzu haka. So dalilin aikin wannan ƙungiya shine a faɗa musu responsibility nasu, ma'ana nauyinsu, matsayinsu na shugabanni da Allah ya shugabanta a daidai wannan lokaci, cewa su sani wannan al'umma ta arewa maso yamma da ake ƙoƙarin ɗaiɗaita ko a ƙuntata a mai da su baya, ba su da wata al'umma da ta wuce su, kuma su suke jagoranta domin su aka ba su mukami. Misali, muna da speaker na Najeriya, na majalisar tarayya ta ƙasa, ɗan asalin yankin arewa maso yamma ne, yana wakiltar wannan yanki ne na arewa maso yamma. Muna da deputy senate president, ɗan asalin wannan yanki na arewa maso yamma ne, yana wakiltar wannan yanki na arewa maso yamma. Muna da ire-iren su ga sunan da ministoci da sauransu. So haƙƙi ne ita wannan ƙungiya ta tunatar da su da su da gwamnoninmu da shi shugaban ƙasar da muka ba ƙuri'a wannan yanki don ya kare mutuncinmu. So aikin wannan ƙungiya shine sanar da su haƙƙin da yake bisa a wuyansu domin su dawo su sauke nauyin al'umma. Na farko dai shine duk jinin da ya zuba, duk ran da aka ɗauka, duk dukiyar da ta salwanta, duk wani ɗa da aka mai da shi maraya, duk wata mata da aka maraya gwauruwa, duk wani bala'i da ya sauka ga talakawa a wannan yanki, wallahi ba almara ba ce, ba wai shaci faɗi ba ce. Na rantse da Allah, duk shugabannin da ka mulki a daidai wannan lokaci, daga shugaban ƙasa da gwamnoni da duk wanda ya cinci kai da matsayin shugaba a wannan yanki, sai ya amsa tambaya akan jinin da ya zuba arewa maso yamma, kowaye shi. Kuma sai ya amsa hisabi gobe kiyama a gurin Allah akan jinin da ya zuba da ran da ya zuba da dukiyar da an ka salwatar. To aikin wannan ƙungiya ce ita ta yi jawo hankalinsu gaba da gaba da kuma irin wannan na mu gaya musu saƙon ya kai ga kunnuwansu, su sani cewa wannan hisabin dole ne sai an yi shi gobe gaban Allah. Don haka ya zama wajibin su su dawo su kalli wannan al'umma, kuma su kalli wannan yanki na arewa maso yamma, su ɗauka cewa ba su da wani yanki sai shi, ba su da wani gida sai shi. Sannan bayan sun sauka mulkin, za a tuna da abin da an kai lokacin su, in na ƙwarai ne in mummuna. Kamar yadda muka buɗe wannan shirin da tunatar da abin da sauran shugabannin da sun ka gabata managarta suka yi a wannan yanki, to su ma masu mulkin wannan yanki ko 'yan asalin wannan yanki da suke kan kujeri, za a tuno zamanin su an ka kashe mutum miliyan kaza, zamanin su an kai kaza, kuma ba su yi magani ba, kuma ba su ɗauki mataki ba, kuma ba su yi abin da ya dace ba. So aikin wannan ƙungiya shine mu yi kira gare su da murya ta biyayya da ladabi matsayinsu na shugabanni, don shi mulki dama akan samu lokacin da kake yin shi basira ka takan cushe, wani kuma akan canza mashi tunani. Al'ada ce ta shedan, idan aka shugabantar da kai ya ƙoƙarin karkatar maka da tunani. Kila wasu daga cikin su shedan ya ja su ko kuma son zuciya. So mu kuma aikin mu shine mu bi hanyar da ta dace, mu gabatar musu da takardu, mu yi kira a kafafen yada labaru. Idan mun yi gaba da gaba su, mu haɗa mu gaba da gaba da su, mu sanar da su ga haƙoƙansu da ya kamata su ɗauke wannan yanki, wanda in aka taru aka haɗa hannu da dukkan wayannan kalolin shugabanci da muka lissafa, za a dawo da amincin yankin, za a dawo da martabar shi, kuma Allah zai saka hannu a ciki domin a cimma nasara, don an yadda yankin za a kawo ma ci gaba, kuma an yadda za a haɗa hannuwa, an yadda za a haɗu akan wannan ciwo.
A zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
So abun baƙin ciki ne a wannan yanki na arewa maso yamma, yankin da muka fi yawa, muka fi wayayyin mutane, muka fi kowane irin kalar ci gaba, amma ana ƙoƙarin a rusa yankin a ɗaiɗaita shi. Kuma shugabannin da suke sama suna kallo da ido kuru-kuru, wanda ciwon da suke gani yanzu yana hauhawa, suna ganin ana kashe talakawa ne, ana kashe waɗanda ba kowa ba, ana kashe ƙananan mutane ko waɗanda ba su da mukamai ko ba su da wurin ɓuya ko ba su da rigar kariya. Wallahi nan shekara 17 mai zuwa za ka su gan cewa wa'yancan mutane da ake kashewa ƙauyuka da bisa tituna ba su za a kashe ba, su ɗin za a kashe.
Girma yake kullum.
Ciwon zai ƙaru, ya yi girman da kana ganin kai shugaban ƙasa ne, sai ka gama, ɗanka ya gama karatu da ka tura Ingila ya dawo, wayannan mutanen sun hayayyafa domin sun tashi cikin jahilci na ta'addanci, sun haihi 'ya'yansu cikin wannan jahilci, sun haihi waɗanda sun kahi su zama jahilai. So saboda haka waɗannan da suka haiha suka yi su zama jahilai, in su jahilcin su ya tsaya ga mutanen ƙauyuka da bisa titi, so waɗanda nasu an yi modernizing ɗin shi ya zama international jahilci. Don haka za su riƙa tsallaka gidajen kunnan da kuka kai ɗiyan ku waje suka gama karatu suka dawo da ƙasashen waje, su riƙa yankan su kamar raguna. So nan da shekara 15, idan shugabannin yankin arewa maso yamma da yankin arewa ba su yi abin da ya dace ba, wallahi sai ɗiyansu sun gama karatu ƙasashen waje sun dawo, wayan ga jahilan da an kama jahilai sun haihi wa'anda sun kai su jahilci, sun kashe wayannan yaran.
Gaskiya ne.
So wannan abu ne wanda ba ƙarami ba, yana da girman gaske.
Ko su yadda yankin arewa maso yamma shi a yankin su, ko su yadda yankin arewa maso yamma shi a gidansu, ko su yadda yankin arewa maso yamma wanda aka kashe wasu yan uwansu, ko su ki, ba su da wani gida sai shi. Kuma wallahi sai sun girbi abun da shinka shuka yanzu ko nan gaba, ko da ba mu da rayuwa.
Ciyaman, bari ka yi bayanai da yawa. In ka tashi bayani dunkule ya kake gaba ɗaya, tambaya ta ba ta shiga saboda na ga passion ɗin da energy da kake sa, abin da muke buƙata kenan. So in ka ce kira, na daɗe, na san an daɗe ana kira. Dole barista sai akwai wani mataki da wannan ƙungiya take ɗauka wa'anda mutanen nan za su yi shakkata. Kullum in ka ce mai kira a kafafen yaɗa labarai ko mu je gare su, wasu ma ba su ba da dama a kansu. So nake ƙungiya ta zama tana da say a wurin matasan nan, tana iya sa su su zaɓi ga mutanen da suka dace a zaɓa. Muddin in ƙungiya ba ta yi wannan ƙarfin ba, to mutanen nan ba sauraron su za su yi ba. Menene kake gani bayan wannan wa'annan kirare-kiraren? Tunda misali muna ta faɗan matsaloli da mutanenmu, mun samu dama manya-manyan ministocinmu na arewacin ƙasar nan a lokacin Buhari. Ga su yanzu a bincike yana ta nunawa sun saci kuɗi na hauka. Wanda tunani kamar yadda matan nan ta ce a duba ƙwaƙwalwarsu, me suke buƙata da kuɗin. Akwai mutumin ɗan jihar ku ne ɗan Zamfara, Kebbi, yana nan ga kuɗin da ya sata. Akwai wani a Sokoto, ga su nan sun yi wa ƙasar, musamman su ne suka jefa arewacin ƙasar nan bala'i. Irin kuɗin da suka ɗauka ya ishe a arewan nan duk a yi maganin matsalolinmu na tsaro, na insecurity, na jahilci, haka wani ci gaban. Kuma kamar yadda maganar ciyaman ta faɗa, akwai wani masani da ya faɗa a shekarun baya ce ‘ya'yan nan da kuka hana ilimi, sai ‘ya'yanku sun je Turai sun dawo, wayannan yaran da kuka hana ilimi su hana ‘ya'yanku zaman lafiya. Kuma abin da yake faruwa. Wayanda kuma suna na innocent da abu ya shafe su. So kamar yadda ka faɗa, muna time bomb ne. Amma ina so in ji ƙudurruka masu ƙarfi da ƙungiya ta zo da su. Yanzu lokaci ne ba na sassauta, lokaci ne da za a zafafa abu, lokaci ne da za a ɗauki mataki, a yi kiran da babban murya. Matasa ku zo wannan tafiya. Sannan ina so in tambaya mai muhimmanci. Ita ƙungiyar nan ta ina take samu za ta fara tattara kuɗin shiga? Don wannan hidimomi ba su yi ba ba kuɗi. Inda ake samun matsala, kamar yadda mun sha hira a baya, 90% na 'yan Najeriya are corrupt. Corruption ya yi mana kaca-kaca, ba ma illa da ta yi mana irin wannan na corruption. Ana cikin tafiya lafiya lau, kuɗi na shiga, sai ka ga an samu matsala. Su kuma 'yan siyasa nan an kare suke da komai, sun san kuɗinsu zai iya canza mutane, zai iya yin komai. Ta ina ƙungiya za ta dinga generating ko kuma za ta iya tara kuɗi yadda za ta yi wayannan hidimomi?
To, yanzu tambaya biyu ke a lokaci ɗaya, zan baka amsa. Na farko, kamar maganar da kai na taya za mu yi reaching to mutane a samu a magance wannan matsalai. Yanzu misali, kamar zaman da muka yi kamar wata 1 zuwa 2 da ya wuce. Mun yi zama wanda zaman nan mun ɗauki awanni muna tattaunawa akan wannan matsalai.
Bai da sanyi sosai.
Kuma muka wajibta ma kanmu cewa ba za mu tashi daga nan ba sai mun tashi da magana ɗaya wanda za mu tunkari gwamnati da ita. Saboda ai abin nan gaba ɗaya an ka dibe shi, ai ba mu isa mu sa a gyara ba. Amma gwamnati da take da iko ita ce za ta iya gyara. Ita kuma gwamnati sai an matse ta.
Sai an shiga cikin.
Sai an shiga an matse ta. In za ka matse ta, ka shige ta ta sigar kana siyasa, in ba siyasa kake ba ka shige ta kaman a ce pressure group haka.
Ta irin wa'annan ƙungiyoyin.
Irin wannan ƙungiyoyin Masu zaman kansu, wanda kuma ƙungiyoyi ne wanda ba ƙungiyoyi ba ne na neman kuɗi, ba ƙungiyoyi ba ne na siyasa, ƙungiya ce ta sa kai.
Masu zaman kansu.
Duka abin nan it's all about sacrifice. In muka yi sacrificing za mu yi abin da ya kamata. Kaga ranar da muka zauna muka yi communique, mun fidda communique. Muka fidda abu, muka fidda kaman abu guda Na farko akwai 'yan Berom.
Abu uku uku.
'Yan Berom ɗin nan 'yan arewa ne, 'yan uwanmu. Akwai musulmai, akwai Christians. 'Yan uwanmu ne. Amma saboda abubuwan da suke yi na kashe-kashen manyan mutane wanda suke innocently da bayan Allah innocently Masu tafiya, masu zuwa harkar aikin noma da sauransu.
tafiya akan hanya.
Muka ce lallai gwamnati mun bata kwana 30 ta declaring wannan Berom militants ɗin a matsayin 'yan ta'adda.
'yan ta'adda.
Abu na biyu, muka ce mun bata kwana 30 a daina wannan kashe-kashen a arewa.
Abu na uku, muka ce mun ba ta kwana 30 a ba da umarni a ɗauki forest guard.
Kamar yadda ta ba da umarni a ɗauka Yobe.
A Oyo.
Oyo.
Kamar da ta ce Oyo ta yi, mu ma ba mu da.
To haka mu ma arewa a ɗauka kowace jiha, domin in ciwon ne a wurin mu aka gaje shi.
Kaga at least mun ɗan yi wani motsi daga ɓangaren.
A ya kai wata ɗaya yanzu sun yi.
An yi.
An yi, an rage.
Abu biyu ne ba a yi ba a ciki, amma abu ɗaya ne ma ba a yi ba. Maganar Berom ba a yi declaring ɗinsu as 'yan ta'adda ba, as terrorist ba, amma maganar harkan tsaron an samu reinforcement sosai fiye da yadda ake yara.
an samu
An samu jami'an tsaro na farin kaya, na sojoji.
Duka.
Duka kuma suna ta evading ɗin.
Ƙungiya ta bibiya ta tabbatar.
Mun A sati 2 da na wuce ai ko kafafen yaɗa labaru za a ga alƙaluman sun sauka na raguwar zubar da wannan.
Tabbatar da wannan. Na raguwar jinin. An shiga fita, an samu raguwa.
So an samu raguwa gaskiya. Yawwa.
Yawwa. Sannan kuma maganar bandi wannan forest guard, malaman daji da ake ɗauka. Ai gwamnatin Tinubu, in za mu tuna, shugaban ƙasa ya ba da wannan umarnin. Ya ce gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki guda 1000 ko?
Haka.
Ina jin guda 1000 ne ta ce a ɗauka. Kaga ci gaba ne wanda motsinmu ya yunkura an yi wani abu. Sannan kuma hanya ta biyu wadda muke gani, irin wannan live program ɗin da social media handles ɗin da muke da su da kuma physical contact da muke da shi da mutane, ƙungiyoyi, mu zauna can, mu je can, mu je can, mu je can, muna ta yin wannan abin.
Da ita ƙungiyar kanta, because tana da shugabanni tun daga mataki na zone, tana da shi a local state, tana da shi a local government.
Duka.
Abinda muke da su local government, kamar yana huɗu ɗazu, local government 186 a yankin arewa maso yamma.
Eh, ina so zan zo wannan tambayar. Bari ya sauka.
Kana ji?
Okay.
So ana ta contacting ɗin mutane, ana ta making ɗinsu a waya cewa ga shi, ga shi, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Yanzu misali zan ɗan bamu, a shekarun baya, kamar shekara 25 zuwa 30 da ta wuce, akwai hukumar NOA wadda ni da wayona na san zaka ji a gidan rediyo suna ɗauko muhimman abubuwa, suna yin sharhi a kai, suna kuma wayar da mutane a kai.
Suna jan hankali. Da gaske.
Kaga yanda ba ta yi. NOA, National Orientation An mamance da NOA.
An mamance da ita in ba ka Kuma a san ma akwai wata ma'aikata NOA.
Ana ba su albashi.
Amma aikin ba a yi.
Amma ba sa aikin. Wanda da duk dama da a arewacin Najeriya ba mu da kamar FRCN, Federal Radio Corporation of Nigeria, gidan rediyon Najeriya.
Duk abin ya
Kowa ya san shi.
Babu ko labarin shi yanzu.
Har suna da program da suke yi duk sati, zaka ji ana ta
wayar da kai da jan hankalin mutane, ana ɗebo abin da ke damu al'umma.
Ana iya ɗauko matsalar shari'a.
Kwarai ko.
Me ke faruwa a harkar shari'a, sai ka ga ana ta fashin baki a bayanai, ga rights ɗinka.
Kuma yana taimakawa sosai.
Sosai ma.
Tunda al'ummar mu suna jin rediyo da sauransu sosai.
To yanzu duka an daina. Ita gwamnati maimakon ta zo ta yi upgrading ɗin harkar gidan rediyon ya zama na zamani, tunda komai an koma yin harkar waya, ya zo duk facilities ɗin da ya kamata a saka masu, a saka masu ta wannan hanyar a ringa passing information ɗin tunda mutane Yanzu misali, yanzu ga masu sai da, yanzu ka diba masu sai da jarida, vendors ɗin nan masu sai da jarida akan titi, zaka ga sun rabu saboda an fi karanta jarida a waya.
Yana zuwa ga mutane.
A waya ake yi yanzu. Za ga mutum duk yadda yake za ga baka Android phone wanda zai iya karantawa.
Komai ya zama digital.
Saboda haka gwamnati kaga ya kamata ta yi wannan ƙoƙarin, ita NOA ɗin ta dawo ta ci gaba da aikinta, sannan kuma gidajen rediyon gwamnati a yi upgrading ɗinsu, a saka musu abubuwa na zamani wanda mutane za su dinga accessing ɗinsu ga harka ga wayoyinsu misali. Sannan kuma ga maganar da kai ta, akwai maganar da ka ƙare.
Cikin tambayoyinka guda biyu.
Cikin tambaya.
Eh, akwai na corruption mun wuce.
A'a, a'a, ba shi ba, na incomes.
Ba shi ba.
Okay, na yanda za ku generating.
Na maganar da kake magana, ya za mu ringa samun kuɗin shiga mu gabatar da harkokin ƙungiya. Wato a gaskiya a zamanin da muke ciki yanzu akwai mutane da yawa, wasu kakanninmu ne, wasu iyayenmu ne, wasu yayyenmu ne, amma ba su da courage da zeal na su zo su yi wani abu.
Abu.
To za su so a ce akwai irin wannan ƙungiya ta ƙarƙashin ƙasa su taimaka.
Su yi sponsoring ɗin ƙungiyar.
To, amma ba za su kawo kansu ba sai sun ga mu me muka yi.
Me kuka yi?
To a matsayin da muke ciki yanzu, ga Musbahu ya Muhammad ba, ga Murtala Jangibe nan gani.
Ga ka kai.
Ni ma na zama ɗan ƙungiya.
Ga kai Aliyu Jita. Duk masu kishi ne, kuma kishin nan na matasa na yankin Arewa. To dukkan mu nan muna haɗa ƙarfi da ƙarfi, abubuwan nan yin su muke iya abin da za mu iya yi, ba tare da mun yi bara ba.
Individually ana taxing kai a.
Ba tare da mun ce wani ya taimake mu ba.
Muna nan saboda yanzu idan muka buɗe ƙofa muka ce wane zo taimaka mana, wane zo kaza kaza.
'Yan siyasa za su shigo.
'Yan siyasa za su shigo su yi amfani da mu. Mu kuma ba ma yin, ba magana siyasa ba ce nan. Ra'ayina daban na siyasa. Jiya ina jin tun daga ƙarfe 10 na safe har 2n dare zanne nake, meeting ɗin siyasa nake. Wannan is my personal affairs, bai shafi ƙungiya ba. Nan kuma magana ake ta Najeriya, magana ake ta Northwest, magana ake ta matasa me suke ciki, da matashi Bahaushe da Inyamuri, as long as kana Arewa maso gabas, kana sallah, baka sallah, pagan, wanda bai da addini, wallahi ina kishin ka kuma ina son ka zanna lafiya.
kana arewa maso yamma. ko Kirista kake ko musulmi kake. Wannan shine gaskiyar magana.
Kuma zan baka gudunmuwa. Kuma shine muryar mu a wannan.
Kwarai da gaske.
Yanzu 'ya'yan ƙungiya, bari mu koma gona. 'Ya'yan ƙungiya sun kai nawa?
Membobinmu da muke da su a matakin shugabanni.
Matakin shugaban na ƙasa, na zone gaba ɗaya.
Ko duka gaba ɗaya har
Gaba ɗaya. Ina so in ji yawan mutane da kuma ta yaya matasa za su iya shigowa ƙungiyar kai tsaye.
So wannan ƙungiya kowace a matakin zone muna da mutum 37 matsayin shugabanni.
A matakin zone.
Kuma haka yake a matakin local government, kuma haka yake a matakin jiha. So in ka buga adadin mutanen da muke da su da yawan gaske.
Suna da yawa.
Sannan a matakin ward ma haka.
37 a
Duka mutum 32 nan da kaji na faɗi haka yake sauka har ƙasa. Muna da local government 186 kamar da na faɗi. Muna da ward, wagga ward mazaɓa muna da ƙwara 2003. Sannan mu ga state ɗinmu guda bakwai. To in ka tattara shugabannin duka 32 biyu biyu har ƙasa.
Kaga mutane da kuma, sorry chairman, ban tsaye da kai ba. Ka san akwai exaggeration da ake yi na mu'amala na abubuwa. Mu wannan mutanen da muke faɗa ba wai mutane ba ne ba a takarda. Mutane ne wanda za a baka lambar su ka bi layi ɗaya ba ɗaya ka kwana kana kiran
Tare da gaske. Sannan muna kowace jiha tana da group. Tana muna da WhatsApp groups.
Fahimta?
wanda kowa
Kowane za ka buga mishi waya, za ka same shi kuma za ka yi magana da shi kuma zai faɗa maka abin da yake a jihar shi ko a local government shi ko a wani shi.
Ake sharing information.
To haka muke ta tafiya kuma ƙarƙashin ƙasa muke ta tafiya muna ta abubuwan nan.
Kamar wanda na faɗa.
Yanda za a yi shiga ƙungiyar ta yau na hanya?
Akwai link.
Akwai Amma mun dan yi haƙuri.
Muna da link.
Eh, bari ya gama.
Idan muka buɗe muka ce kowa Wallahi za a yi mana ingiza mai kantu.
Kowa ya shigo yanzu.
Za a ingizo wasu from nowhere su zo su yi sabotaging ɗinmu.
Su ruguza tafiyar.
Gaskiya ka yi haƙuri. Maganan wannan shigo, wannan shigo, ba mu buɗe wannan abu ba. Akwai link a ƙasa amma mun stopping tsakani da Allah. So muke
Sai ƙungiya ta tsaya da ƙafarta sosai kenan.
Kuma mun iya tace waɗanda zuciyar tasu abinda muke fa abinda muke fafa ta kashi suka damu da
Clean mind ake abubuwa. Ai ba mu muka fara yin Northwest ƙungiya ba.
Akwai da yawa na matasa.
Kafin mu akwai wasu.
Yanzu haka akwai wasu ƙungiyoyi ma da yawa.
An ƙara jinta? Ba a jin su saboda me? Political interest Wani ya shigo da yunwa, wani ya shigo da shi burin shi mai zai samu.
ya shiga.
Mu kuma wallahi ba shi ne gaban mu ba. Shi abin alkhairi in ka yi shi kullum kamar na sharri yake, ko ka tsinta, ko ɗanka ya tsinta, ko jikanka ya tsinta, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani tsatsanka. Dole alkhairi dai muke shirya mu dai. Wallahi ba wani abu muke shirya ba na son zuciyarmu. Kawai mu so muke a zanna lafiya. So muke yadda kowa mai hali mai hannu da shi muke shafayin shi, sharafin shi, yana hidimar shi. Muna son duk wani matashi na Northwest shi ma ya samu wannan damai.
Kuma tun kafuwarta mun faɗi ma duniya.
Shine.
Mun sanar da shugabanni na kowace jiha a kafafen yada labaru da sauran groups cewa wanda duk yake da interest kuma yake da ra'ayi irin namu, ba ɗan siyasa ba, su yi joining shugabannin da suke wannan jiha. Idan ya zo
Su kuma za su bi hanyoyi da su tantance
cewa shi wannan mutumin iyaka gaske shi ai da ka shigo ma, ka shigo da wata manuha, ba za a ta yi da nisa ba, za ka gudu.
Ya cancanta ko bai
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Because maganganun da za mu faɗi ba za su yi maka daidai ba.
Ba za su yi ma daidai ba.
Sannan kuma umarnin da za mu baiwa yanzu a cikin groups ɗinmu da muke da su, baka da ikon saka tallar jam'iyya Yanzu ni ɗan takara ne a wata jam'iyya, amma a group ɗina wani ya kuskuren saka hoto wanda ya shahe ni, ni matsayina na shugaban wannan ƙungiya, amma bai ɗauki saƙon 5 ba aka goge shi.
ko ɗan takara. Kuma Kuma ni da nake nan ba ina da Ni ne state legal advisor na PDP na Katsina State.
dole shi kuma hidda shi. Shi ma haka shike.
So abinda ai mun riga mun tsalkake zuciyar. Sannan farkon kahuwa wannan kungiya, bari in gaya maka wani abu da ba mutane nika son duniya ta sani. Wannan kungiya, bayan mun kafa ta, mun yi faɗi tashi wurin yi mata registration ta cika ka'idodi na kowace kungiya a dokan Najeriya. Wallahi kahin mu samu registration na kungiyar na, sai da muka sha
Ya kai shekara nawa yanzu kungiyar da kafa ta?
Duka duka yanzu iyakata shekara 1 da 'yan watanni.
Amma an sha wahala.
Amma kahin mu samu registration
gwamnatin tarayya ta ba da dokoki na tantance kungiyoyi irin wannan.
Ai, ta hana ba.
That time din da muke kokarin samun registration, akwai wani ɗaya daga cikin ɗan wani daga cikin shugabannin masu mulkin wannan ƙasar da yake da ruwa da tsaki ya zo a ma'aikatar da ake bada registration akan wata kungiya da aka ba registration, yau maganganu marasa daɗi, which is ma'aikatan gwamnati da tsoro sai suka fara jaye registration na sauran kungiyoyi, saboda suna hasashen abinda gwamnatin ba ta yi ba na daidai, kar ya zan an yi amfani da kungiyoyi an masu rijista, da ƙarshe su zama masu barazana. So daidai wannan lokacin kungiyar mu ta shigo, daidai wannan lokacin ake buɗe rijista, sai da mun kai wata 6 kafin mu samu registration. Mun cika kowace ka'ida, aka dawo da mu baya. Daga ƙarshe ma aka ce mu canza sunan kungiya, muka ce ba za mu canza sunan kungiya ba. Dalili ko shine ka'idar CAC da ta baya mun cika. An yi publication din sunan kungiyar nan a jaridu a Najeriya, har time din, don wanda yake da sha'awa ko ma'ana wanda yake da korafi ko ta yi cin karo da wata ko kuma dai ta yi wani abu wanda za a dakatar, har wannan lokacin ya wuce, babu wanda ya attacking sunan, babu wanda ya ce nashi ne, bai ci karo da kowa ba.
Time ɗin shi ya zo ya
Ban ga dalilin za a dawo da mu baya ba. Lauyoyin mu, Allah ya saka musu lakai, da yake masu ilimi ne, international lawyers ne, suka shiga suka hita, dole aka ba mu registration na kungiya. Bayan mun gama, muka yi paperwork na kungiyar nan domin sanar da duk wata hukuma da take Najeriya ta san da zamanta. Kama daga jami'an tsaro na farin kaya DSS, 'yan sanda, civil defense da manyan ma'aikatu na gwamnati waɗanda sun ka shahi activities na matasa, tun daga Federal Ministry of Youth, Federal Ministry of Women Affairs, dukka inda ya dace sai da muka yi, har uwar kungiya Arewa Consultative Forum. In fact, ita sai da muka ɗauki kundin wannan kungiya na shugabancin ta tun daga matakin local government, mazaɓu, state, zone, muka yi binding, muka haɗa, muka kai mata.
Muka kai mata.
So duk abin da ya kamata a yi ma wannan kungiyar sai da muka yi. Dalilin da ya sa haka, to avoid wanda yake ganin kila kiran da za mu yi ga zaben shugaba na kirki ko maganganunmu ba su yi mashi daɗi ba, domin Bahaushe ya ce mai kaza aljihu baya jimirin as. A yi hakuri da Hausa ta, ni ba zan fare ne. So dalilin da yasa mu muka yi kokarin cika mata kowace ka'ida, wanda an shugaba mara kirki ko gurɓatacce ya ji wannan kungiya ta hito ta yi faɗa da ire-irensu, ko su dawo su sauke nauyi, ko mutanenmu matasa su kau da su ta hanyar zaɓe. So in ya ga kungiyar za ta zama barazana gare shi, za ta yaƙe ta ta hanyar security ko wani abu ko wani lum'a ko wani gap da mun ka bari ba mu cika ba na ka'ida. Shi yasa muka daɗa kowace kofa, ba mu jin tsoro na doka ko wace iri, mun cika da ƙungiyarmu. Sannan kuma aikin ta babu siyasa, kuma ba wanda ya ɗauki nauyin mu, kuma babu wanda ya ba mu sile ya ce mu yi aiki don buƙatar shi.
Chairman, saboda lokaci, menene saƙonku na ƙarshe? Kamar yadda na faɗa, na zama ɗan ƙungiya. Za mu ke ba da dama duk sanda Allah ya sa kuke Kano, kuma ni na zama memba, Musbahu memba ne. Ko ba ku nan, za mu zauna mu ƙara tattauna da shi ta hanyoyi da mutane za su shigo da irin nasarori da ake samu da kuma irin kira ga matasa. Amma tun da Allah ya sa kuna nan dukan ku, menene saƙonku na ƙarshe, saboda mun yi awa 1?
Daga cikin kiran da zan yi akwai wannan audio.
Abin da ya sa na wannan batu yau, na kira ga a soke ɗaukan sababbin kwastam masu anini ɗaya wanda hukumar kwastam ta Najeriya ta gudanar, shine yadda aka yi mana rashin adalci mu mutanen arewacin ƙasar nan a ɗaukan wannan kwastam. Gabaki ɗaya jami'an kwastam masu anini ɗaya wanda ake farawa shine a wannan shekara an ɗau mutum 1,765. Amma abin takaici da mamaki shine jihar yammacin Najeriya, jihar shi Tinubu, shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu, inda ya fito, yankinsa, yankin Oyo, Osun, Ogun, Ondo, Lagos da Ekiti, su kaɗai suna da fiye da kashi 46% na wannan adadi gaba ɗaya. Su kaɗai wayannan jihohi sun kwashe mutum 812 a cikin mutum 1,785 da aka ɗauka. Jihar ta Lagos kaɗai sai da ya bata mutum 207, yayin da ya ba Kano kawai mutum 31. Mutane suka fi mu ko ƙwararru ko wanda suka iya?
Lagos kawai ita kadai tana gaba ɗaya, Lagos ita kadai tana da wakilcin da ya fi gaba ɗaya na jihar Kano, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Jigawa da Katsina. Duk arewa maso yamma mun ka tare mu gaba ɗaya, Lagos ta samu abin da ya fi namu. In ka tara wayannan jihohin yamma da jihohin kudu maso kudu da jihohin gabashin Najeriya, abin da suke da shi a wannan jimillar mutum 1,785 ɗin, su kaɗai sun kwashe 1,154. Sun ban mu kawai da mutum 600 da shawara. Su kaɗai.
Menene message ɗin a dunkule?
To, abin da nake sassa da display wannan kira nake so in yi. Ina tafiya na ci karo da wannan audio na wani daga cikin hitattun shugabanni a wannan yanki wanda ya bi diddikin wannan ɗaukar ma'aikatan kwastam da aka yi, kuma ya hidda jadawali da abin ya gabata. Ina so in yi amfani da wannan magana tashi in yi building kiran da zan yi ga shugabanninmu na wannan yanki na arewa maso yamma. Da su yi wa Allah, su dibi girman Allah, su yadda cewa za su iya mutuwa yanzu, an jima ko gobe. Su tsaya su kare mutuncin wannan yanki na arewa maso yamma akan kujerun da suke bisa gare su. Wannan ƙididdiga da ya faɗi, an yi abun da ya fi haka, musamman akan harkan gidaje da gwamnatin tarayya ta wannan gwamnati ta ba da umarnin a buga kwanan baya a gina. Kwanan baya akwai wani da hito ya yi bayani abin da yake faruwa, cin mutunci da kuma cin amanar wannan yanki na arewa maso yamma da an kai. In ka saurari abin da aka faɗi, hankali bai ɗauka. So muna amfani da wannan dama mu yi kira gare su da iyayenmu shugabanni, sarakuna da sauran duka mahukumta da waɗanda Allah ya ba arziki mai yawa a wannan yanki, su dibi girman Allah, hankalinsu ya dawo akan matasa. Matasa da suke wannan yanki an zubar da su, kuma kamar yadda huɗu ɗazu, haɗari ne zai bibiye mu a gaba wanda ba hakan muke fata ba. Don Allah su dawo su bi ɗan masu ayyukan yi, a ba su ingantaccen ilimi, su a ɗauke su matsayin mutane kamar yadda suka ɗauki ɗiyansu da kuma ɗiyan ƙannan matansu. So na biyu kuma a nan shine ina kira ga gwamnatin jihar Kano, ga mai girma gwamna na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai girma babban hamshakin ɗan kasuwar da muke da shi na duniya ko kuma na Afirka a wannan jiha, ɗan asalin jihar Kano, da takwaran shi wato Aliko Dangote da kuma Abuwa. Wannan santa da Aliko Dangote haɗin gwiwa da gwamnati ko kuma ya gina, gwamnati take kula da ita, wadda take Kano, wadda take koyar da sana'o'in hannu da take Zaria Road, ma'ana titin Zaria. Don girman Allah, gwamnan Kano hankalin shi ya dawo bisa kan shi. Ina fata ya ga wannan saƙon. Aliko Dangote da ɗan uwan shi Buwa, hankalinsu ya dawo kansu. Su ne mutanen da Allah ya ba mu muke alfahari da su. Wannan santa an kashe mata biliyoyin kuɗi wurin gina ta, an zuba mata facilities na koyar da ayyuka na hannu kala-kala masu tsada, amma abun bakin ciki ta koma ta zama ruhe, har ta fara zama wasu wurare sun fara tashi ta Zaria.
Na sana san ta.
Ana amfani da ita.
An fara aiki da ita.
So muna dai kira gare su, mun san cewa ta tsaya, don Allah su dawo su bincika. In ta tsaya, a dawo fully, ma'ana a dawo 100%.
Arewa na buƙatar.
Domin wannan ma'aikatu masu koyar da sana'o'in hannu su ne abu na farko da muka yi buƙata a arewa. Da a ce kowace jiha, kowane gwamna, wannan subsidy kuɗi da ake kilima masu, waɗanda uncounted, ba a san mi suke da su ba, for nothing, su kaɗai suka san mi suke da su, da sun ta'allaka ayyukansu akan rage zaman banza da koyar da matasa ilimi da samun musu sana'o'in hannu, wannan matsalar tsoro da muke ta faɗi tashi akan ta ba ta kai nauyin da ba za ta kai nauyin da ta kai ba. Don haka muna kira gare su, matsayinsu na iyayenmu kuma matsayinsu na shugabanni da Allah ya shugabantar da mu, su yi abin da ya dace domin dawowa da matasanmu bisa layi da iyayenmu mata, domin ɗorewar mutunci da wannan yanki na arewa maso yamma. Su sani sai an yi hisabi, kuma su sani za a mutu. Wannan shi a kiran da muke yi, kuma muna kiran su ne da murya ta girmamawa da biyayya matsayinsu na shugabanni. Na ƙarshe kuma shine su wayannan 'yan kasuwa da ne magana guda biyu da Allah ya ba mu, da kuma wayanda mu ambaci sunansu ba, irin su Aliko Oil da sauransu, don Allah hankalinsu ya dawo ga 'yan uwansu 'yan kasuwa na wannan yanki, su buɗe masu hanya, su buɗe masu ƙofofi, su riƙa ƙananan 'yan kasuwa, su riƙa matasanmu, su ja su a jiki kamar yadda 'yan kudu da sauran ƙasashe suke, suna da kishin 'yan kasuwar yankin su. Idan sun taimaki Najeriya ko Afirka ko duniya da kaso kashi 50, to su taimaki yankin arewa maso yamma da an ka haihe su, da nan ne 'yan uwan suke, su taimaki mutanenmu da kaso kashi 80 cikin 100.
Wannan shi alfarmar da muke nema gare su. Idan sun yi haka, za su ƙarfafa ma 'yan kasuwanmu, za su kuma ƙara haɓaka kasuwanci, kuma za a dawo da martabar yankin. Wanda bai son kasuwancin zai ji yana so, wanda kuma ya yi ƙasa zai dawo, wanda kuma ya watsa saboda rashin jari, an buɗe hanyar da za a riƙa shi domin ya dawo into system. Don haka muna kira gare su, don Allah su taimake mu, su kalle mu matsayin mu na kannan su, ƴaƴan su, kuma inda muke tasowa, su yi abin da daidai domin taimaka al'ummar wannan yanki da yankin arewa maso yamma, domin dawowa da martabar mu da amincin da an ka sani gare mu. Matasa kuma, kira na gare su shine wannan zaɓe na 2027, kamar yadda wani malami ya ji ya faɗi cewa zaɓe ne na ƙwata kanka wuyan rigarka a hannun azalumai. Abinda wannan gwamnati take yi ba sai mun fito mun faɗa ba, hankali da basira kowa ya sani. Babu any single wani aiki na ci gaba ko wani capital project ko wani aiki wanda wannan gwamnati za ta karantawa ko ta warkar da kwakwalwar matasanmu ko al'ummar wannan yanki wanda ta yi na ci gaba. Muna kira gare ta, sauran lokacin da ya rage gare ta, ita ma gwamnatin tana da damar yin wani abu da al'umma za su ji sun gamsu, kuma za su rage raɗaɗi, kuma su daina cewa ba ta yi wani abu. Don Allah ta yi ƙoƙari ta saurari al'umma, ta yi wani abu wanda zai rage raɗaɗi ga al'ummar yankin arewa maso yamma. Sannan matasanmu kuma su sani ranar zaɓe ita ce ranar yanke hukunci, ita ce ranar da za ka sare ma kanka wuya ko kuma ka sa ma kanka sheda, domin Allah ba zai aiko mala'iku su zaɓen mana shugabanni ba, domin ya riga ya faɗi cewa komai yana da sabab, kullu shay'in lahu sabab. To sabab ɗin zaɓen shugabanni shine katin zaɓe. Ranar ƙuri'a ka zaɓa, ba wani zai zo ya maka zaɓe ba. Idan ka je ka zaɓo mala'i, ka zaɓo musiba, za ta ƙare, sai bayan shekara 4 ka koma samu wannan dama. Don haka ya rage namu ranar zaɓe kahin 12 na rana, matasanmu da iyayenmu mata, mu yi abin da ya dace wurin zaɓen shugabanni na kirki.
Barista, ai dai ya yi faɗa.
Ok, seconds ne to.
To.
Seconds ɗin, ai kamar yadda ya magana zaɓe ne, da Allah nan da kamar kwana 4 ko 5 za a rufe magana katin zaɓe. So yaran da suka yi shekara 13, 14 sanda za a zaɓe, yanzu sun kawo 17 ko 18 years za su iya zaɓe. So da Allah duk wanda bai ba, iyaye su tura
iyaye su tura 'ya'yansu. So ƙarin karatun da yake shine iyaye mu
Matasa dai nike so dai su shiga.
Da iyaye.
Na gane.
Duk 'ya'yansu da suka cika shekara 18, kamar da doka INEC ta ba da, INEC tana gab da za ta ruhe registration na voters card.
Za ta rufe.
Don Allah kowa ya yi ƙoƙari dan shi ko 'yar shi da ta cika ka'ida ta je ta yanki katin zaɓe.
Shine kawai.
Wanda kuma yake da shi ya tabbata ya gano inda yake ya riƙe. Ba mu da wani makami na korar shugabanni azzalumai sai ta wannan hanya.
Muna godiya. Ƙara mana maimaita mana sunan ƙungiya.
To, sunan ƙungiya North West Youth Unity Forum.
To matasa kun ji, sannan matashin daga kan ina ne matashi ya tsaya ne? Daga 18 zuwa shekara nawa?
Da shekara zuwa 55.
A faktan Najeriya ai han kai 55 ma matashi ne.
Matashi ne kai?
Ne
Matashi ne.
To muna da saura. So masu kallon mu, da fatan za a ƙara bincike akan wannan ƙungiya, kuma za mu ke kawo muku ci gaba da aka samu a ƙungiyance da dai sauransu. Muna godiya da lokaci da kuka ba mu, sai kuma mun ƙara haɗuwa a sati mai zuwa insha Allah.